Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Zinder da matsalan ruwa. Kullum in an tado zancen maganar ruwa, sai a riƙa zancen yaushe hukuma za ta kama, yaushe hukuma za ta gyara. Ni Badamagare ne, na san matsalan ruwa, cikin ta muka girma. Amma ta yaya ne za a ce shekara da shekaru hukuma ta zo, hukuma ta wuce, har yanzu Zinder muna da matsalan ruwa? Ya ne zan mu samu solution ga wannan abun? Ko dai normal kamar 'yan ƙasa duka gaba ɗaya, in wani abu akwai matsala a cikin ƙasa, sai mu ce ina hukuma. To yanzu in mun yi maganar hukumar mu ta CNSP, matsalan ruwa a Zinder mun gani General Tchiani da kanshi ya maganta. Mun gani gouverneur da kanshi na Zinder ya zamna da kwamite wanda suke étudier ya ne za a yi inda za a ƙara wurin tattara ruwa, a yi maganin ruwa a Zinder da Mirriah da wajejen kusanta. Mun gani da akwai har banki, ina ga BAD, Banque Africaine Development, wanda ana nan ana ta diddiba hanyoyin da za a bi don a fara wannan aiki na cimma matsalan ruwa a Zinder da kewayenta. Amma dole mu gane aikin hukuma aiki ne mai ɗaukar lokaci, sai an yi étudier duka feasibility abubuwan aikin, ya ne za a yi shi, sai an yi contactan partenaire, in wasu kuɗi ne za su so ko daga bijan ƙasa ko daga wajen, sai an bi dogon procedure kayan kuɗin nan su zo. Abu ne yana iya ɗaukan wata 6, kuma yana iya ɗaukan shekara 6, yana iya ɗaukan shekara 60. Wannan aikin hukuma haka yake. To mu yanzu Zinder fatan da muke a samu solution ta gaske ga matsalan ruwa. Zan ce muku solution kin Zinder ga matsalan ruwa a hannunmu 'yan Zinder take. 'Yan kasuwanmu da masu faɗi a ji da mu dukanmu 'yan Zinder, mu san yadda muka yi muka magance matsalar ruwa a Zinder. Ya za mu magance matsalar ruwa a Zinder? Zinder alhamdulillah muna da isassun mutane masu kuɗi wanda Allah ya yi musu arziki kuma Allah ya ƙara musu albarka a cikin arzikinsu. 'Yan Zinder bai kamata mu zamna kullum muna jiran a yi mana ba, tunda mu ɗauki darasi duka shekara da shekarun da aka yi 'yan siyasa da aka yi mahukumta, musamman ma 'yan siyasa. Député nawa muka yi a Zinder? Har shugaban ƙasa muka yi a Zinder. An mushi uzuri a lokacin tunda mutane suna cewa ba a bashi dama ya aiki ba. Amma shugaban ƙasan da muka yi a Zinder, idan haka ne lokacin shugaban ƙasan da aka yi ba a bar shi ya aiki ba, akwai matsalolin siyasa. To shekara nawa yayi yana shugabancin assembly? Shekara nawa yayi yana da babban makami? Me yasa bai contribute ba a maganin matsalar ruwa a Zinder? Député nawa muka yi tun lokacin bayan conference da aka fara siyasa har zuwa zuwan CNSP? Député nawa muka yi? Ku gaya mana wani député ne a Zinder ya je ya yi maganin matsalar ruwa ko kuma ya diba matsaloli da suke faruwa a Zinder? Députénmu na Zinder a Niamey suke zama, a nafsan kilomita tsakaninsu da Zinder. In kun ga députénmu a Zinder, cikin congé ne, suna sauka Zinder a lokacin congé, a lokacin da ba aiki, ko kuma in wani babba ya zo, shugaban ƙasa, su zo Zinder, ko kuma in sallah ta zo da ke ita ma cikin congé ce su zamna. Amma a aikatance députénmu na Zinder tun shekara 36 nan da aka yi siyasa, ko 5% ba mu yi ba wanda suka yi mana amfani. Membre na CCR yanzu ban san ya ne halin su ba, su ma sun je sun yi kwancin su a Niamey ko kuma ina suke, Allahu alam. Kenan matsalan Zinder ga talakan ɗan Zinder ce. Me zai hana a jagoranci abun? Mun gani alhamdulillah yanzu gouverneur yana matuƙar ƙoƙarin shi. Mun gani sarki alhamdulillah yana nan très active kwana biyun nan. Menene zai hana gouvernorat da masarauta da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da duka ƙungiyoyin matasa a zamna a kafa komite, a san yadda aka yi mobilisant kuɗi a cikin Zinder? Zancen kuɗi da ake zubawa ko a Fonds de Solidarité ko kuɗi da ake zubawa a wani abu, menene zai zamanto Zinder ta nemi izinin Fonds de Solidarité ta ya yi ma région kin Zinder aiki? Tunda shi ne ƙoƙarin da Fonds de Solidarité take samun matsaloli, musamman ma kama ma sojawa ko kuma matan sojawa da famin su, sannan kuma da bunƙasa ƙasa. Babu bunƙasa ƙasan da ya wuce a samo ma 'yan ƙasa ruwa eau potable. Me zai hana kenan a kafa komite? Ba wai ina maganan kai tsaye a tashi a yi maganin duka matsala, amma yau a Zinder muna da nace masu kuɗin wanda yau in mun iya mu haɗa komite a buɗe caisse wanda za a riƙa zuba kuɗi. Kowane wata sai mu riƙa diba anguwa ko a cikin Zinder ville ko a cikin ƙauyukan Zinder, wata anguwa ce ta yi matsalar ruwa, a yi musu forage, a yi musu château. Kowane wata ɗaya ko kowane wata 2 a yi forage ɗaya ko biyu. Wallahi in mun kama a Zinder, Nan da shekara 2, 3 mun san yadda muka samu muka rage matsalar ruwan da take damun 'yan Zandar, kuma lokacin da zai zamanto idan hukuma ta fara aiki, sai ya zamanto ƙari ne aka yi. Jira ba zai kawo mana solution ba a matsalar mu ta ruwa ta Zandar yanzu.